Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a tashar mu ta Tilawa TV Online. Shin ‘yar uwata, ko kin san yadda zaki tarbi mai gidanki idan ya dawo daga tafiya? Ya kamata ki san lokacin da mai gidanki zai dawo daga tafiya, musamman a wannan lokacin da zamani ya ci gaba, kasancewar akwai wayar sadarwa. Ku biyo mu domin samun cikakken bayani akan wannan batun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullah. To, za mu iya cewa wannan sai dai mu ce ladubba ne, ladubba na taron mai gida idan ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba. A bilhaƙiƙa komai yana nan a cikin addini a tsare. To rashin bibiyar addinin da kuma rashin bibiyar magabata abin da suka shi yasa muke abu kara tsaye. Amma kafin nan shine namijin shine ya kamata kafin ya dawo ya sanar da iyalinsa cewa ga lokacin da zai zo. Sannan kuma an so ne ya zamanto ka shigo gida da maraice irin bayan la'asar, ba da tsakiyar rana ba, ba da sassafe ba in ka yi tafiya. Wannan za mu gan shi a magabata. Manzala sa salama ko da ya dawo daga yaƙi ko tafiya ko wani guri yakan sauka ne a masallaci, sai wannan lokuta sun kau wanda ba za ka so ka ga matarka duk yadda kake ganin matarka ce kuna tare kuna kaza, ba za ka so ka ganta a cikin wani irin yanayi ba. Domin ganin mace a cikin wani irin yanayi, cikin wata irin shiga, duk yadda kake santa za ta iya samun naƙasu. Forget about wai kuna kwana tare kaza kaza kaza, ai ba a son a yi jima'i tsirara, akan so a lulluɓe kuma akan so a kashe wuta, domin tsiraici muni gare shi, bai da kyan gani. Shi yasa masu ganin shi sai a yi ta mamaki. Shi tsiraici mummunan abu ne, a fuska bai da kyau. To shi yasa akan so ya zamanto a shi mai gida tun daga zamani na waya kamar yadda kuka yi tambaya, ya kamata ya sanar gashi nan kan hanya kuma zai shigo gida lokaci kaza. Wannan kenan. Sai abu na biyu, ita macen yadda za ta tarbe shi. Abin da aka so shine na farko ta gyara gidanta, ya zamanto kar ya zo ya ga gidan kaca kaca kaca, kwanan miya can, kwanan abinci can, manja nan, gutsuran tuwo can. Ya kamata ta tsaftace gidanta idan ta san mai gidanta zai dawo. Na biyu, ta tsaftace yaran. Idan suna da yara ta yi musu wanka, ta sa musu kaya masu kyau, yau babanku zai shigo gari, ya zo ya samu yaran nan tsaf tsaf. Sannan abu na uku, ita kanta ta tsaftace jikinta, ta sha kwalliya. Wannan kayan kwalliya da yake siyowa ta gyara jikinta sosai, yau mai gida zai shigo. Waɗannan su ne ladubban da ake so mace ta yi wajen tarban mijinta. Sannan kuma a shirya masa wato ɗa'ami mai kyau, duk abin da aka san yana so sai a yi ƙoƙari a haɗa masa wannan kaya kafin ya dawo. Sannan idan ya dawo za a tarbe shi, idan akwai yara za su je su yi oyoyo, a anshi ba a anshi kaya, a anshi menene. Idan kuma ya shigo ɗaki, ke kuma ki runguma kayanki, ki runguma kayanki da murnarki da komai, ki sumbance shi duk inda kike so ki sumbance shi. Idan ya shigo da wani abu a hannu banda wancan na yara, a karɓa, a cire masa hula, in akwai wuta a kunna masa fanka, idan babu a ɗauko mafici a yi masa fifita. Shine abin da ake so. So inda kuke so ku yi bayanin muhallin shayaɗin shine bai kamata ba kwata-kwata duk halin da ake ciki a lokacin da mai gida baya nan, idan ya dawo daga dawowarsa bai huta ba, wani ma bai ci abinci ba, wani ma bai wanka ba, ki fara faɗin buƙatu ko kuma abubuwan da suka faru. Ba a haka, wannan ba ɗan ladabi ba ne, sannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Kamata idan mijinki ya dawo ya natsu, ya yi wanka, Ba ma ranar ba ma ba gobe ba, sai jibin jibi, wato kwana 2 ko 3 a taƙaice. Sannan shi ma a wajen faɗin abubuwan da suka faru, an ɗauki kaza, an yi kaza, akwai buƙatu kaza, an yi biki kaza, an yi rasuwa kaza. To wannan sai bayan kwana 1 ko 2 shine kuna cin abinci kuna fira, za ga to ka ku wallahi da baka nan kaji kaji abin da ya faru, dama abincin da aka yi maƙotanmu nan, wacce Alhaji wane koko hajiya matan wane, kaji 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 abin da ya faru. To ganin baka nan dama muka ce bari, sai zai ji daɗi. Amma ba daga dawowar shi ba, daga zaman shi, wallahi kaga manja ya ƙare an so a wajen Ali, cefane da ya ƙare sai da aka tura wajen Tukur, kaga gas ya ƙare nan makaranci kaza. Haba haba, wannan ba ɗabi'a ba ce. Ki bari mai gidanki hankalin shi ya kwanta. Wannan ya ishe mu izina ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan baiwar Allah Mama Anas, da mijinta ya tafi jihadi ya je ya dawo, ɗansu Allah ya masa rasuwa, ɗan da yake so a ransa. Amma da ya dawo ta sha kwalliya, ta tarbe shi, ya wanka, ya yi komai, ta ci da ci abinci, ta yi kwalliya har ya yi sha'awata. A wannan daren suka yi saduwa. Duk ba ta gaya mai ɗan shi ya rasu an kai shi ba. Sai washe gari sai ta yi masa tambaya, da Allah mai gida da baka nan sai muka yi aro. Ta ce kai ne ka yi aron abu, da kai aron abin ka kawo ka gama amfani da shi, sai masu wannan kayan da ka aro sai suka ce suna son a basu wannan kayan nasu, sai ka maida musu. To ta ce masa wannan zai zama laifi ko abin haushi domin kayi aro a kayan da ka ara an zo an karɓa? Ce saboda me, ba kayan su ba ne aka ara kuma har ma suka ba da aka yi amfani da shi suka ya ba ma. To Allah subhanahu wata'ala shi ya ba mu wane kuma ya karɓa ɗan shi. Ka dubi hikima. Yi kaza yanzu kika bari kuma har na zo ne kaza kaza, har na sadu da ke ne kaza ne kaza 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 kaza, biki gaya min ba. Sai a to ai gani ne tunda ya tafi ba zai dawo ba, ya riga ya tafi, ba wanda ya sai dawo da shi. Shi yasa na ga ai to in gaya maka a wancan lokacin da in gaya ma a wancan da wannan duk ɗaya ne. Sai Allah ya sa musu albarka a wannan kwana da suka yi, ɗan da suka haifa Allah ya masa albarka, ya masa albarka. Iya abin da ya kamata mata ku lura da shi kenan. Akwai lokacin da ake, ko da namiji ba tafiya yi ba, akwai lokacin da ake tambayarsa bukatu, akwai lokacin da ake bari. Ke kin san mutsin fuskar mijinki, kin san yanayinsa, kin san sururinsa, farin cikinsa, kin san damuwarsa. Ba koyaushe ne ake zuwa ba da mai gida buƙata ba, domin biki san abin da ya fito da shi daga waje ba. Ke da ake so idan ya shigo cikin wani hali na wato na damuwa, ke zaki sassauta shi, ki yayyafa ma zuciyarsa ruwa, kuma ke zaki ƙara banka masa wuta. To Allah ya samu dace. Wannan dai shine kaɗan ɗan abin da muka sani. Allah ya mana albarka.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya sa mun faɗaka da duk abin da muka ji, domin wannan gyara ne a gare mu. Idan muka ɗauka kanmu zai yi wa amfani.